Yau kwanan wata 12 ga watan Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya karatunmu na Sahih Bukhari. Muna cikin tafsirin Suratul Isra. Jiya mun fara muqaddima, yau za mu tashi Imam Bukhari, babu qawlihi ta'ala: subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Abin da ya faru shine Allah tabaraka ta'ala cikin mulkinsa da sarautarsa ya kirayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa gare shi ta wata irin hanya mubdi'a mai ban mamaki. A lokacin ba a fara sallah ba, waɗannan salloli na farilla na dole guda biyar da Allah ya so ya farlanta masa da shi da al'ummarsa ita sallah ɗin, saboda muhimmancinta ita sallar farilla, bai aiko mala'ika Jibrilu kawai da sallar ya ce ka je ka ce wa Muhammadu a ita salloli biyar ba, sai ce ka je ka ce ina kiransa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aka ce ka je ka taho da shi. Wannan babban saƙo ne. Da me zan taho da shi? Ɗauki wannan dabba mai suna Buraka, mai sauri, mai tafiya da nesa, ka ɗauko shi ku taho da shi. Annabi sani ba, kurin yana gidan Ummu Hani, yana gidan Ummu Hani da daddare haka, kamar ka ce bayan isha'i lokaci kenan, sai ga mala'ika Jibril ya zo ya ce da shi Allah ya ce a kira ka. Ina za mu je? Za a je wajen Allah. Ya za a yi? Ya ce ai yanzu za a tafi. Kawai sai dai iyalinsa suka gaba su gan shi ba. Ta hau abin hawa da shi da Jibrilu, shikenan suka luluka suka tafi. Suka je Baitul Maqdis, suka tsaya kafin su yi sama kenan. Yana zuwa a wannan masallaci, kafin ya zo Allah ya tara masa annabawa duka da manzanni duka, da wanda ya sani ya san labarin su da Ƙur'ani ya faɗa, da wanda bai sani ba. Kawai sai dai tare da mutane a cikin masallaci a cike a sahu suna zazzaune kamar za a yi sallah. Allah karim ya Allah, Allah ka ba mu imani da kai ya Allah, Allah Allah kai mana afuwa. Dabbarsa sai ya ce bari ya ɗaure ta anan. Jibrilu ya ce ka ɗaure dabbaka a nan gurin, don dukkan annabawan sun zo anan suke ɗaure abin hawansu. Ya ɗaure ta, ya shiga masallaci kamar zai zauna a cikin mutane, cikin annabawa. Sai Jibrilu ya ce da shi, a ai wucewa za ka yi gaba, ai za ka musu sallah ne, ai musalla bil anbiya'i imama. Ya wuce ya yi musu limanci dukansu gaba ɗaya. Ana gamawa ba wani labari ba magana, sai Jibril ce tashi mu tafi, wannan aikin an gama shi. Suka gan shi ya gansu. Ka duba ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa, da ita shi ita fi za su tafiyan duk samman nan da ya je, kuma sai Allah ya nuna masa waɗannan annabawa da Allah ya ajiye a kowace sama. Sama ta kaza za mu zo mu karanta annabi kaza, sama ta kaza annabi kaza, sama ta kaza annabi kaza, sama ta kaza, kuma ya sake ganin su. Duka wannan akramakallahu gabaki ɗayansa an yi shi ne a dare ɗaya bayan isha'i, ba a kai asubahi ba. Ya gama wannan aikin, ya je wajen Allah ya karɓo sallan nan, ya yi ta zirga-zirga tsakaninsa da Annabi Musa. Ya ce je ka koma Sallan nan ta yi yawa, ka je ka ce Allah ya rage maka, na gwada Banu Isra'ila sun gagara. Yayi ta zuwa yana dawowa, yayi ta zuwa yana dawowa. Amma wallahi malam duka gaba ɗaya malam a cikin dare ɗaya aka yi, kuma ya dawo da asuba kuma yake ba da labari. Wannan in ba imani ba, ai mutum sai kansa ya buga ai. To wannan kaɗan ne daga cikin ƙarfin mulki da sarautar Allah. Allah ya yi abubuwa ko yana abubuwa sama da wannan. To ai nasa ne komai dama, shi ke sarrafa shi yanda ya ga dama abu yake kasancewa. Ka duba nisan tafiyan nan, shekara ɗaruruka barkace ne, amma aka share wannan tafiyar fiyol kamar haske, aka je aka dawo. Wannan shine bayanin da za mu karanta a nan da Imam Bukhari ya ce Allah da kansa ya tsarkake kansa saboda wannan aiki ya cancanta Ubangiji ya tsarkake kansa, wani ya tsarkake shi. Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da ya tafiyar dare, shine asra. Kalmar isra'u tana nufin tafiyar dare kawai, in tafiyar rana ne ba isra'u ba ne, sai a ce safar. Amma tafiyar dare Allah ya tafiya da bawansa lailan min al-masjid al-harami, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallacin al-aqsa da na muku bayani, alladhi barakna hawlahu, masallacin da Allah ce muka yi mai albarka. Linuriyahu min ayatina, mun yi tafiya ne da shi don mu nuna masa ayoyinmu, in ji Allah. Innahu huwa sami'ul basir, lalle Allah shine mai ji kuma mai gani, tabaraka wa ta'ala. Babu qaulihi jalla wa ala asra bi abdihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ya ce bi jasadihi wa ruhihi yaqazatan laylan min al-masjid al-haram. Allah yayi tafiya nan da manzon Allah da gangan jikinsa da ransa a farke, saboda wasu sun ce mafarki ne. Akwai wanda suka ce kawai da suka ga bayani suka ce kai wannan aya mafarki ne ai, tunda mafarki ne to kaga ba wani abin mamaki kenan tunda mafarki ne. Malamai suka ce sam ba mafarki ba ne. Yaqazatan bi ruhihi wa jasadihi. Wasu suka ce a'a, da ransa ne kawai, ran aka ɗauka, iya ran ne aka yi tafiya da shi, banda gangan jikin, gangan jikin yana Makka. Malamai suka ce a'a, da gangan jikin da ran, kuma ba bacci ba, a farke ne. Da gangan jiki da ransa ba bacci ba, a farke aka yi tafiya. Min al-masjid haram, masjid Makka. An gane ko? Kamar yadda hadisin Anas ya zo, masjid haram shine masallacin Makka, babban masallaci mai alfarma ko masallacin Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Allah a wurin da Ismail, mai alfarma, mai matsayi, mai daraja. A larabci akan ce sara ko asra. Subhanallazi asra, wannan ƙur'ani kenan. A ƙa'idar larabci kuma ya halatta a ce subhanallazi sara. Asra da sara duk ɗaya ne a larabci. Lailan sai kashi bi lafzi tankir, dare a wani dare. Imamu Zamakhshari ya ce me yasa Allah ya ce lailan? Saboda liyufida takhlila muddatil Isra, dan ya nuna maka lokacin da aka yi tafiyar daren nan da manzan Allah ƙaramin lokaci ne, shi yasa ce lailan, ya kawo shi bisigatu tankir. Ba a daɗe ba, ba dare ne masu yawa ba, kuma daren ma ba wai duka dare ba, fi ba'dil layl, a wani ɓangare ne na dare.
Da farko daga Makka zuwa Sham, a lissafi malam, daga Makka zuwa Sham kawai tafiyar akan abin hawa tafiyar kwana 40 ne, iya daga Makka zuwa Sham kawai. Amma Allah ya ɗauke shi ya wuce da shi, ba ma iya baitul har saman bakwai ma inda Allah yake a wani ɓangaren dare. Ba duka dare ba, bi abdihi, bawansa. Malamai suka ce wannan yana nuna ashe annabi bawan Allah ne. Kaga ya ce bawa, annabi bawan Allah ne, annabi ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Ka kula, akwai Allah, akwai manzan Allah, ma'ana ɗan aiken Allah. In an ce manzo, ɗan aiki, ar-rasul. Matsayin Allah daban, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daban. Allah shine khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, mahaliccin komai. Shi ko manzon Allah ɗan aiken Allah ne. Akwai yan aiken Allah da yawa da yawa da yawa, amma shi annabi shine babba, shine ƙarami a shekaru, amma shine mafi matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan suna na bawa din shine abin da annabi ya fi so a gaya masa. Kuma Allah ya ta maimaita wannan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Kaga nan ma ya ce ala abdihi, kai ma an ka zo tahiyya cewa kake abduhu wa rasuluhu, annabin Allah, bawan Allah ko manzan Allah. Wani ya zo yana ta yaban annabi, yana cewa kaza, yana cewa kaza, yana cewa kaza a gaban sahabbai. Ya zo duk hankalinsa a tashe. Annabi ya ce, ya ku mutane, kada shaidan ya rinjaye ku, ku zo ku faɗi abin da yake ba shi ba ne ba. Innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawa ne, da haka in kun zo yabona ku ce bawan Allah, manzan Allah, shikenan. Sharaful ubudiyya. To sai Allah ya ce da bawansa, don a nuna maka lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauki manzan Allah a matsayin bawa ne. Ina fata ana fahimta. To bi abdihi, asra bi abdihi, ana nufin da Allah da manzan Allah ne suka tafi? Kar ka fassara shi haka. A'a, bi musahabati Jibrila kenan. Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ɗauke shi suka tafi, ba wai da annabi da Allah ne aka tafi ba. Kamar yadda wani zai ce safartu ma'a kaza, kuma in ka fassara shi tare da Allah kenan yana nufin ma'a Allah ne, ya yi tafiya tare da Allah, ba haka ake nufi. Wannan ba'un ba tana nufin ma'a ba ne. Allah ne ya ɗauki nauyin tafiyar da shi, ya haɗa shi da mala'ika aka yi wannan tafiya ɗin. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kuma wurin Allah ai aka je ko? Lailan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma mai albarka zuwa kuma masallacin al-aqsa, masallaci guda biyu tsakanin masallaci da masallaci. Abinda aya take nufi, ma a'zama sha'ana man asra biman haqqaqa lahu maqam al-ubudiyya. Girma ya tabbata ga Ubangiji da ya tafiya da bawansa, ya tafiyar da bawansa da ya tabbatar masa da bauta, ya bashi inaya, ya bashi kulawa. Dana aka ce a wannan dare, dana fihi al-habib min al-mahbub. Al-habibu manzan Allah masoyi ya haɗu da abin da yake so, shine Allah, ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa faza fi maqami shuhudi bil matlubi fatadalla. Allah ya bashi rabo da ya halicci wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa kana qaba qausaini aw adna. Allah ya masa wahayi, fa auha ila abdihi ma auha. Qur'ani ya ce ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Zuciya abin da ta gani ba ƙarya ta yi ba. Shi yasa Allah ya ce innahu huwas samiul basir. Ma'ana Allah shine as-sami'u bi ahwali dhalika al-abd. Allah mai jin yanayin wannan bawa da ya tafiya da shi, kuma albasiru mai gani li af'alihi ga aikin wannan bawa. Komai na Allah, ai komai na manzon Allah, Allah ya sani. قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس وحول السند وحدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال ابن المسيب قال أبو هريرة رضي الله عنه أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به بإيلياء بقدحين من خمر ولبن فنظر إليهما فأخذ اللبن قال جبريل الحمد لله الذي هداك للفطرة لو أخذت الخمر غوت أمتك. عبدان وانا لقبيني عبد الله بن عثمان المروزي، malamin Imam Bukhari ne Abdan, sunansa Abdullahi ibn Usman al-Marwazi, daga malaminsa Abdullahi ibn al-Mubarak shi ma al-Marwazi, daga malaminsa Yunus ibn Yazid al-Aili shi kuma sai ya canja isnadin ya kawo wani isnadin ya ce wa haddathana Ahmad bin Salih shine Abu Ja'far al-Masri mutumin Misra ne, da kuma Ambasa. Ambasa shine Ibn Khalid ibn Abi An-Najjad al-Aili shi ma daga Yunus shine Yunus ibn Yazid, daga Zuhri shine Ibn Shihab, daga Ibn al-Musayyab Sa'id ibn al-Musayyab shi kuma ya ce Abu Huraira ya ce sarkin shi ne ya ce utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bih, an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren da aka yi Isra'i da shi daga masallaci mai alfarma, wa huwa bi Iliya, a lokacin manzon Allah yana wani wuri da ake ce da shi Iliya. Iliya Baitul Maqdis, haka wasu malamai suka ce. Me aka kawo masa lokacin da aka yi Isra'i da shi da ya zo Iliya Baitul Maqdis? Sai aka zo masa da ƙore guda biyu, utiya bi qadahaini, ƙwarya ƙwarya guda biyu, ɗaya min khamrin, ƙwaryar giya ce a cike, ɗaya min labanin, ƙwaryar nono ce. Kaga nono ma ya samu matsayi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli waɗannan ƙoran guda biyu, haka kawai mala'ika ya zo mai da ƙwarya guda biyu, ga ƙwaryar giya ga ƙwaryar nono. Ya zuba ido ya kalle su duka biyu gaba ɗaya. Kawai mala'ikan bai masa magana ba, shi ma bai mai magana ba, kawai sai annabi ya sa hannu ya zaɓi ƙwaryar nono, ya ce shi nono yake so. To ka ji falalan nono malam, kula da shi. Ai ƙwarai kuwa, ai nono akwai albarka malam, nono ba ai ƙwarai kuwa akwai albarka, akwai amfani, kada ai wasa da shi. Ko arne yana shan nono malam. Kuma wata hikima ce ta Allah a cikinsa, wato an haɗa abubuwa da yawa a cikin nono. Za ka sha nono ya tsaya maka a matsayin abinci, za ka iya rayuwa da nono ƙwarai da gaske. Kuma annabi yana son nono sallallahu alaihi wa sallama. Kawai sai ya zaɓi nonon, fa akhadha al-labana, ya zaɓi nono, wa taraka al-khamra kenan, Ya bar giyar. Akwai wata riwaya da aka kawo zuma a ciki, amma nan mai riwayar bai kawo zuma ba. To ita ma zuma tana da falalarta, zuma tana da wani sha'ani na daban. Ita ƙur'ani ma ya yi magana a kanta, ya ce magani ce. So ko ba komai haka kawai mutum musulmi ya kamata yana da zuma, yana ɗan shanta lokaci-lokaci kurum, saboda ƙur'ani ya ce fihi shifa'un linnas, a cikin zuma akwai waraka ga mutane. Ko da ba wani ciwo ba ne da kai, dan akwai ciwon da kana da shi baka san kana da shi ba ai. To sai ka ajiye zuma mai kyau, lokaci lokaci ka ɗan sa cokali ɗaya ka sha, ko ka haɗa cokali ɗaya a cikin ruwa ka sha, musamman ka sha ka haɗa shi da ruwa ka sha, yana da amfani sosai. Ko in mutum ya farka da sassafe, ko kuma idan mutum zai kwanta. Ina tunawa tun muna yara ƙanana, ni ina iya tunawa haka kawai iyayenmu suna ba mu zuma mu sha, ba wai don ciwo ba, haka kawai sai alakata ma. Haka kawai mukan ga iyayenmu sukan siyo irin ƙwaryar zuma ɗin sai a ajiye. Yara ma har sai kaga ana ɗan sata, ana zuwa ana ɗan kwarkwata. Eh, ba cewa ne fa abin nan ba, cewa ne yara suna yi. Yawa, to kai ka san lokaci ne na canje-canje, kai a ci wani ya je ce gashi dama ya ce ma shi ma yana yaro ɓarawo ne shi. Wallahi haka za su faɗa maƙiya, wallahi haka za su faɗa. Cewa ne yara suna yi, ko ba haka ba ne? Kuma da yawa da yawa yara sun yi sata ai. Yara suna ɗan ɗauke-ɗauke a gida haka. Eh to halal ne abin da zai yarinta. Yana da kyau mu kula da waɗannan abubuwa, saboda akwai abubuwa masu muhimmanci sai kaga muna barin su. Yanzu kamar Zamzam, a rayuwar iyayenmu da kakanni za ga da wahala kaga ba Zamzam a gida. Haka kawai suna barin Zamzam, saboda manzo Allah ya ce wato ta'amu tu'min kuma ma'un mubarakun, ruwa ne mai albarka. To ya kamata mutum ya ajiye shi lokaci lokaci haka kawai kana shan Zamzam, musamman wanda Allah bai masa arzikin yawan zuwa umra ko aikin hajji ba, sai ya siya ya ajiye dan lokaci lokaci ka dan ɗiba ka kurɓa. Shi ma annabi ya ce a hadisi hasan, ma'u zamzam lima shuriba la, ruwan Zamzam abin da aka yi addu'a aka sha Allah yana karɓan addu'an. To kaga ya kamata a ajiye Zamzam haka kawai ana sha, a ajiye zuma shi ma haka kawai ana sha, a sha a bawa yara, musamman yara ƙanana aka ce masu tasowa ba su Zamzam, ba su zuma, yana ƙara wa yaro kaifin basira. Kamar yanzu yaro jariri sai a rinka ɗan lakatar zuma ana sa masa yana ɗan haɗewa, to yana ƙara kaifin basira, ɗan kaɗan ba mai yawa ba, yana da amfani, ka kuma ba da lafiya a gangan jiki. Da iyayenmu da kakanni yanda suke yi, za su ci nama mai kyau, gasasshen nama da albasa, sannan kuma akwai zuma. Haka ne ko ba ka ba ne?
Har yaji ake sa masa.
Na'am?
Har yaji ake sa masa.
Har yaji ko? To kaji.
Kuma da gishiri yaji za a daka barkono sai a.
A daka barkono da gishiri a sa masa sai a sha. Duk abin da kuga iyayen nan da kakanni suna yi yana da amfani, amma yanzu duk mun bashi. Zumar ma yanzu original ka ganta ma sai ta yi wahala. Amma yana da kyau a sha zuma, akwai amfani, akwai albarka. A sha nono, a rinka kula da shi. Na ce nono fa ba yogurt ba fa. Yawwa, saboda kar masu yogurt su ce an musu talla. Nono na dabba da yake fitowa a jikinta, ba wancan da ake harhaɗawa da waken soya ba da sauransu. A Hausa dai ana cewa nono, amma nono da ya fito daga cikin dabba, kindirmo da madara na saniya ko na bakwaloji ko na akuya ko ma dai wace dabba da ake sha, shi ake nufi allaban. Da haka annabi sai ya zaɓi nono. Shikenan sai mala'ika Jibril ya ce da shi, alhamdulillahi alladhi hadaka lil fitra. Godiya tabbata ga Ubangiji da ya shiryar da kai zuwa ga musulunci. Alfitra ana nufin alfitratul islamiyya, wata ɗabi'a ta musulunci da ka zaɓi nono ka zaɓi musulunci. Ka gani ko? Law akhadta al-khamra gawat ummatuk. Da ka ɗauki zuma, da al'umma ka sai ta halaka kenan. Eh, giya afwan.
Da giya ka ɗauka, to da al'umma ka ta halaka, wal iyazu billah. Ka duba wani tawfiki da Allah ya wa annabi, automatically ya dora shi akan seti. Da ka cap sai ya ɗauki me? Sai ya ɗauki nono, bai ɗauki giya ba. Saboda giyar duniya ce. Ita giyar duniya abin zargi ce, tana taba hankali, tana juya tunani, takan sa mutum ya tasarrufi wanda bai da kyau. Amma giyar lahira ita kuma a'a, ko ɗaya cikin waɗannan abubuwan ba ta sawa, sai alkhairi, sai amfani, sai daɗi. Shikenan, a nan malamai suka ce abin da hadisin yake nuni shine zargin amfani da mu'amala da giya. To giya, duk wani abin da ya bugar shi ma ana ce da shi giya. Alkhamru ma khamara al-aqla, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram. Duk abin da yake mai bugarwa ne giya ne, kuma duk wata giya haramun ne. So ko da ba a sha ruwan burkutu ba, ko giyar dawa, ko giyar masara, ko giyar kaza ba, akwai giya da ake haɗe-haɗe ta ƙwayoyi da za a haɗa ƙwaya kaza da ƙwaya kaza da wasu magunguna da za a harhaɗa su, sai su ba da irin aikin da giya take yi. Sunanka ka sha giya. To shi yasa musulmi baya shiri da giya ƙwarai, an gane ko? Yawwa, baya shiri da giya, saboda Allah baya son giya. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, haka Qur'ani ya ce. قال حدثنا عمرو بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أبو سلمة سمعت جابر بن عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لما كذبني قريش قمت في الحجر فجلى الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. زاد يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه لما كذبني قريش حين أسري بي إلى بيت المقدس نحوه سي قاصفا يشيريه تقصف كل شيء. يا كاو حديث. قال حدثنا أحمد بن صالح. أحمد بن صالح ما لم إمام البخاري بمصري ne, shi yasa ake cewa Ahmad ibn Salih al-Misri. Misra ɗin akwai malamai da yawa, akwai masana Allah da yawa. قال حدثنا ابن وهب، وهب عبد الله بن وهب kenan, shi ma al-Misri ne, Abdullahi ibn Wahab al-Misri. Na'am, kar ku manta su Imam Shafi'i yanzu aka kabarin sai na Misra. In ka je Al-Qahira, Imam Suyuti ɗin nan kabarin sa yana nan har yanzu ana zuwa ziyara. Hafiz ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, shi ma kabarin sa yana nan. Duk waɗannan malaman a nan suka rayu. Gari ne mai albarka, amma Yahudawa sun sa shi a gaba. Duk inda yake akwai wani tasiri na musulunci, to za ka ga sai sun yi ƙoƙari sun kakkafa wasu abubuwa da za su bushe hasken musulunci, su canja yau da gobe tarihi a manta. Amma kuma kaburukan suna nan, duk manya-manyan malamai ne masana Allah. Shi yasa za ka ji an ce wani wani, sai ka ji almisri, wani wani almisri, wani wani almisri. Allah ya daɗa tsare ƙasar, ya daɗa kare mata martabarta ta musulunci, kuma ya sa musulmi su ci gaba da amfanuwa da ita. To wannan Ahmad bin Salih al-Misri ne. Abdullahi ibn Wahab shi ma ba Misri ne, al-Misri. قال أخبرني يونس، يونس ابن يزيد الأيلي ناقي muku daga Ibn Shihab shine az-Zuhri. Abu Usama, Abu Salama shine Abdurrahman ibn Auf. Abu Salama Abdurrahman, ai kun san Abdurrahman ibn Auf, to alkunyarsa Abu Salama, ai afan Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, dan gidan Abdurrahman ibn Auf sananne ne. Yace na ji Jabir bin Abdullahi, shi kuma mutumin Madina ne, al-Ansari. Jabir ibn Abdullahi ibn Haram Al-Ansari, ya ce na ji manzon Allah yana cewa lamma kadzabani Quraishun, yayin da Qurayshawa suka ƙaryata ni. Abin da ya faru shine wannan Isra'in da Mi'rajin da aka yi, ya dawo Makka ya gaya wa mutane cewa ni fa ga abin da Allah ya yi da ni, Allah ya kai ni wuri kaza, an yi kaza, an yi kaza, har ma na karɓo sallah. Ya tara mutane ya gaya musu, jiya na yi tafiya da daddare, ga abin da Allah ya bani. Musulmi sahabbai suka ce sun yadda. Abubakar baya nan lokacin da annabi ya ba da labarin. Aka ce masa, aka kai masa gulma, aka ce ka ji fa mutumin naka yau kuma ya zo da wani abu sabo, wai ajiya, wai ya je wajen Allah, wai Allah ya ba shi sallah biyar, wai yanzu wai za a fara yin sallah asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, wai kaji wai. Sai Abubakar ya ce tun da ya faɗi haka ni na yadda da shi, za mu fara sallah kawai. A'a, ai shi za ka ce mai siddiƙu ai. Ya ce tun da ya faɗi haka to ba ƙarya yi ba, na yadda ya je, ba wani dogon bincike kawai. Ka san akwai yadda, akaram kalla, akwai aminci. Dole rayuwa ya zamanto akwai aminci, ka aminta da mutum. To sayyidina Abubakar ya aminta da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce za a yi sallah ƙwarai da gaske. To amma Ƙuraishawa da annabi ya ba da labari, malam, sai Makka ta cika da surutu, aka yi ta yaɗawa, wannan mutumin ma yanzu me yake so ya ce kaza kaza kaza, ai wannan wace irin magana ce. Wallahi malam, ƙarar suka ce ƙarya yake, a'udhu billahi minash shaitanir. Ƙararrafa suka ƙaryata annabi. Za mu zo mai bayanin abin da ya faru insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ƙaryata suka ce su ba za su yi sallah ba a wannan garin na Makkan nan, wannan Makkan da kake zuwa har yau har gobe, nan aka yi wannan gwagwarmayar. Tab. Ya ce qumtu fil hijri, sai na tashi. Alhijr, an san hijir ko? Ginin ɗakin Ka'aba ɗin nan, akwai wani gini kuma a bayan Ka'aba ɗin, iya ƙirji ko iya kafaɗa haka, da ɗan wuta-wuta a kai, kamar ɗan ɗaki ne haka, shine ake ce da shi Hijir Ismail, wanda a ta cikinsa ne akwai wannan indararo da ake faɗa ɗin. To asalin wannan hijir duk ɗakin Ka'aba ne gaba ɗaya, girman ɗakin Ka'aban mitan ta kai daga farko har ƙarshen hijir ɗin. Ya kamata Ka'aban ta zama girmanta duka har da wannan ne. Wani wuri da za ku an zo ɗakin ana kewayen ɗakin Ka'aba, ga wanda ba su taɓa zuwa ba, za ku rinƙa ganin ɗan bulo ne haka, tayil haka, ana kewayawa ta bayansa. Ba a shiga ta cikinsa a yi ɗawafi don cikin ɗakin Ka'aba ne, kuma cewa aka yi ka zagaya bayan ɗakin Ka'aba. To wata rana ne ɗakin Ka'aban ya yi gobara ya ƙone, aka samu matsala. A wata riwaya ruwa ya taɓa zuwa ya cinye ɗakin Ka'aban ya rurrushe. To Ƙuraishawa suka zo za su daɗa gina shi. To sai suka ce to a ba da taimako za a gina ɗakin Allah. Ku ji jama'a, a ba da taimako za a gina ɗakin Allah, har da wanda ba musulmi ba. Amma suka ce kar wanda ya kawo kuɗin haram. Tun wancan lokacin ba, duk wanda ya san kuɗinsa na banza ne to kada ya sa shi cikin aikin Allah. Ya nemo kuɗinsa fiwa kuɗi, ko wanda ya sai da dabbobi, ko wanda ya noma, ko wanda ya kasuwanci, ko wanda ya sana'a, to ya kawo wannan a haɗa guzuri a gina wa Allah ɗaki. Ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina ya samu matsala ya rushe. Haka zo aka ta neman taimako, aka ta neman taimako, kuɗin bai kai a mai da ɗakin yadda yake ba. Kawai sai suka ce a yanki rabi. Aka yanki iya abin da ake da hali aka gina, sauran aka bar shi, sai aka ɗan kewaye shi. Wannan shine dalilin da yasa aka bar sauran. To daga baya kuma da aka samu wadata, ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi, Bai zai yi ba saboda mutane za su ce an zo da wani abu sabo, za an ce annabi ya canja ko waye, sai aka bar shi a haka. Gashi nan har Allah ta shi kiyama haka zai ta zama. Ba mu sani ba ko sarakuna daga baya za su ƙara shi, Allahu alam. To wannan shine tarihin Hijir Ismail kenan. Idan mutum ya yi sallah a cikinsa, akan buɗe a sallah a ciki. Ana malaman fiqh suna cewa kamar ya yi sallah ne a cikin Ka'aba. A ciki akan ɗan shiga ana nafila haka a ciki. To annabi sai ya shiga nan gurin, ya tashi ya miƙe, ya ba su, yana ba su labari dangane da abin da ya faru. Ya tashi ya miƙe, sai suka fara tambayansa, ba ka ce ka je Baitul Maqdis ba? Har daga nan ma ka wuce ka je wajen Allah ka karɓo sallah? Ya ce eh. Sai suka ce to za mu tambaye ka hanya. Malam ka duba, ka duba tsiya malam. Malam Allah kare mu malam. Ba ya ce ya je Baitul Maqdis har ya je wajen Allah ba? Malam sai aka samu ƙwararru masana hanya da yake su suna bin hanyar da raƙuma. Shi kuma annabi bai taɓa zuwa ba, bai taɓa bin hanyar nan ya je ba. Shi kuma ba ta ƙafa aka tafi ba, shi sama aka yi da shi. Ya za a yi wanda aka yi sama da shi aka tafi da shi ya iya gane hanyar ƙasa? Ka sha zuwa Kamaru da jirgin sama, sai aka zo aka ce za a tambaye ka yaya hanyar ƙasa take, hanya nawa nawa ta rabu, gari nawa ake bi, ina, kaga akwai damuwa yi. Wallahi malam suka ce ya tashi ya miƙe, wato ya yi musu bayanin hanya tun daga Makka har zuwa can Baitul Maqdis. Amma ba su tambaye shi daga Baitul Maqdis zuwa sama ba. To wa ya san hanyar? Su ma ba za su gane ba. Kaga yanzu a nan gurin dole su haƙura, labarin da ya ba su daga Baitul Maqdis zuwa sama, tunda ba su saba zuwa ba dole su yadda. To ai so aka yi a kunyata shi, ai so aka yi a tozarta shi. Allah ya tsare masa mutuncinsa. Allah ka tsare mana darajarmu da kimarmu da mutuncinmu. Annabi ya tashi ya ce kawai ka duba confidence malam, ana mai tambayan nan ya tashi aka ce ya yi bayani. To ya san yana tare da Allah, me zai faɗa? Ya ce kurin fajallallahu li Baitul Maqdis. Kawai sai da na miƙe ɗin nan daga Hijir ɗin nan, yana kallo kawai sai Allah ya masa wani majigi. Ya ce tun daga Makka har zuwa wannan masallacin sai Allah ya buɗe masa hanyar kawai. Yana haka yana musu magana, suna tambayansa yana ba da ansa, ashe ga hanyar. Ya ce in an bi kaza za a je gari kaza, daga gari kaza akwai hanyoyi kaza guda kaza ne za a yi dama, idan an je can ta rabu wuri kaza za a yi kaza, an je akwai ƙauye kaza, akwai wuri kaza, akwai ruwa kaza, akwai kogi kaza, akwai kaza, tafiyar kaza ne sai an je kaza. Wallahi malam Allah ya buɗe masa ya ta yin bayani, ba takarda ba littafi ba wanda yake gaya masa, hoton kawai Allah ya ɗauko masa. Gashi yana gani amma su kuma ba sa gani, sun zazzare ido haka kawai. Duba daraja annabi, duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine fa jallallahu, jalla ana nufin kashafa, an gane ko Allah ya buɗe masa hanyar. Ba nema ake a tozarta shi ba, ɗan gatan Allah ne, ba Allah ne ya kira shi ba. Allah ya ce bari mu buɗe maka ƙasan ka ganta gaba ɗaya. Kuma da sun nemi ƙarin bayani a saman ma da sai an yi musu a saman ma, an musu bayani, a gaya musu me ake tararwa a saman ma. Ya ce fatafiqtu akhbiruhum an ayatihi, fatafiqtu shara'tu, tafiqtu shara'tu ko tafiqtu akhadtu. Sai kawai na fara yi musu bayanin ayoyin Allah, alamomi. Wa ana anzuru ilaihi, annabi ya ce ina kallo, na nuna musu kaza, in ce musu kaza, in nuna musu kaza, in ce musu kaza. Allahu akbar. A hadisin Ibnu Abbas, riwayar Imamu An-Nasa'i, Allah masa rahama, sai mutanen sai suka ce da shi, amma na'atu faqad asab. Maganar sifa da bayanin yanda hanya take To gaskiya dai yayi daidai. To me ya saura? Maganar imani suka ce ba mu yadda ba. Ya aka yi? Suka ce sihiri ne, tsafi ne kawai. An yadda ya yi lissafi, ya yi bayani. Ka san haka ya faru lokacin da suka ce in shi annabi ne na gaske, to ga wannan wata a sama, watan nan na sama yayyage, ya tsatsage, ya faffashe. Annabi ya ce to, ya daga hannu ya roƙi Allah. Damun shi Allah ya dogara shi. Na'am, ba yinsa ba ne, na'am, ba Allah ne ya aiko shi ba. Na'am. Ya kira Allah ya gaya masa, Allah kuma ya amsa. Take aka ga watan ya faffashe, ya tsatsage, har ya faɗi a wani ɓangare, ɓangarensa ya faɗi a wani dutse daga cikin duwatsun Makka. Wallahi mutanen da aka zo sai suka ce ba su yadda ba, sai sun tambayi matafiyansu, 'yan kasuwansu da suka je Sham, a tambaye su rana kaza lokaci kaza sun ga wata ya tsage. Wallahi aka kira su aka tambaye su, suka ce ƙwarai kuwa, ai ranar sun ga abin mamaki, su ba san me ya faru ba. Waɗannan mutane Ƙuraishawa sai suka ce wannan sihiri ne, tsafi ne.
Har wanda baya gun ma.
Eh na ai dama ai imani rabo ne. Wani duk inda za a mai bayanin gaskiya ba zai gane ba. Shi jaki duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Akwai tosassu, ka san toshashe ko? Akwai wanda a toshe ki dinkim, duk bayani ba zai gane ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'ukum kenan. Baya ji kuma baya ganewa. Allah ya hana ya imanin. Ga bacci kiyayyace kurin a gabansa, ba wai gaskiyar ike nema ba. To kaga wannan kuma ya zaka yi da shi? Sai ka ƙyale shi, ka zuba mai ido. A wata riwaya mala ya ce zada Yaqub ibn Ibrahim, shine ibn Sa'd ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf kenan. Haddathani ko haddathana ibn akhi ibn Shihab, shine Muhammad ibn Abdullah ibn Muslim, an ammihi, daga Muhammad bin Muslim az-Zuhri, babban shi kenan. Yace lamma kadzabani, yayin da Quraisha suka ƙaryata ni, hina usriya bi ila Baitul Maqdis, lokacin da aka yi tafiyar dare da ni zuwa Baitul Maqdis, nahwahu, irin hadisin da ya gabata. Kenan ƙaryata annabi suka yi. Duk wannan bayanin da Qur'ani yayi da sunna ta zo ta yi bayani, wallahi Quraisha cewa suka yi ƙarya ne. Kuma gashi Allah ya ce subhanalladhi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa. Amma kafiri bai yadda ba, saboda a toshe yake, baya ganewa. Annabi ya zo ya musu bayani, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Suka tambaye shi, ya miƙe ya yi bayani, ya yi shiru yana jira. Suka ce to bayanin hanya dai da abin nan dai kayi daidai, to sallah fa, ai Allah ya bani sallah, na karbo sallah, za a yi sallah. Suka ce ba za su yi ba. Malam haka aka yi ta gwagwarmaya da gwagwagwa da su har annabi ya bar duniya. Ya buga su buga, damar rayuwa ta gwagwarmaya ce. Ya faɗa su faɗa, ya ce kaza su ce kaza, su kai ta shirin su kashe shi, su kashe shi, sun yi ta shirin a kashe shi, amma Allah bai ba su dama. Wata ran annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin Makka ba musulmi ba ƙarfi, sai na Abubakar ne ya fito yana magana a nan Ka'aba, yana cewa ku bi Muhammadu, Qurayshawa ku bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku yi masa da'a, aikakke ne daga Allah. Wallahi malam, laifin Abubakar kawai ga abin da ya ce, suka kama shi suka rinka dukan shi, kashi suka ba shi sosai. A riwaya aka ce sai da suka kumbura shi, sai da aka kumbura Abubakar. Mai laifinsa? Ya ce abu sunna, abu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai gaskiya. Amma bayan da za a yi haka aka haƙura. Shi ma annabin sun yi mai, hatta kai ga zai zo yana sallah a nan Ka'aba fa, a ɗebo ƙazanta, tumbin raƙumi. Duba in ka ga tumbin raƙumi girmansa, gidan kashin ƙaton tumbin raƙumi da zawayi da komai, yana sujada kawai sai su kifa mai.
Su yanka dabba sai su aje mai kudaje ɗin nan da kuda yake bi, sai su bari sai ya zo ya kama sallah, sai a zo a tsiyaya masa shi, a zuba masa shi a kan shi. A Makka ke ta haƙuri har lokacin da yanzu Allah ya kawo musulunci fawa. Ya ka gani yanzu kaga ai kwalelen arne, ai sai dai mutum ya gani ya kallo. Duba yadda aka ƙayata gurin nan, duba yadda musulmi suke sallah, suke ibada, suka samu yanci. A zabga kiran sallah, ai huɗuba, ai karatun Qur'ani, ka ji yadda Qur'ani yake buga masallacin nan malam. Alhamdulillah, duk yana da cikin ni'imar da annabi ya tafi ya bari. To wannan shine a taƙaice. Qur'ani ya tabbatar da yayi tafiyar dare tare da manzon Allah, ga abin da ya je karɓo. Za mu yi bayanin tafsili a cikin babubukan insha Allah. Amma kuma kafirai sun ƙaryata. To ku musulmi ana so ku yi imani, ku yadda. Shine ma'anan alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna neman Allah ya mana afuwa, ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.